Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato wata ganawa ta musamman da aka yi tsakanin Donald Trump da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yayin shirye-shiryen shiga taron G7 wanda a halin yanzu yake wakana a ƙasar Faransa, wanda taron zai faro har zuwa 17 wata daga jiya 15 kenan, wato an yi jiya, zai kasance wato 15, 16 zuwa 17 dai ga wata a taƙaice, ko kuma ya fara daga 16 zuwa 17, na manta. A taƙaice dai taro ne na ƙungiyoyin G7 da aka sani, ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki waɗanda suke haɗaka wajen wato ragewa junansu abin da ya shafi haraji, shiga ƙasashen juna ba tare da fasfo da dai sauran abubuwa da G7 ɗin suka lamuncewa juna ta fuskar tattalin arziki. To yayin gabatar da wannan taro an tattauna muhimman abubuwa da suka shafi yaƙin Iran, ko in ce yayin tattauna Trump da Emmanuel Macron, domin a taron G7 ɗin dama gaba ɗaya daga cikin abin da ake ganin za a mayar da hankali shine tattauna game da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin Iran da ainihin Amurka, sai abin da ya shafi wato siyasar rikicin haraji tsakanin ƙasashen. Waɗannan su ne kusan jigo. Sai abu na uku shine yaƙin Ukraine, shi ma na cikin muhimman abin da hankali gaba ɗaya da ja'a wanda ake ganin su ne muhimman abin da za a tattauna a taron na G7. An samu tattauna ta farau, wato initial tattaunawa ta zama kamar tattauna ce tamhidiyya, tattauna ce ta me za a ce ta sa ɗan ba ta ko share fagen shiga cikin shi wannan zama na taron G7. Gana ce ta musamman bayan isar Donald Trump ƙasar Faransa, wato Emmanuel Macron ya samu damar wato zama da Donald Trump suka ci abinci. To akwai tattauna da ta biyo baya tsakanin su game da abin da ka iya biyo baya tsakanin ƙasashen. Na daidai abin da ya shafi alaƙar ƙasar Faransa da Amurka, sai kuma alaƙar Amurka da Iran, sai kuma alaƙar Rasha da Ukraine. Waɗannan abubuwa kuma su ne da za a tattauna a taron G7, su aka fi ba muhimmanci. Sai da Donald Trump yayin tattaunawa din ya wa Emmanuel Macron wata barazana, yayin da Emmanuel Macron din ya ƙeƙashe, ya ƙi yadda da barazanar, ya nuna cewa lalle ne Faransa tana kan bakanta. Wace irin barazana ce? Donald Trump ya yi barazanar cewa matuƙar Emmanuel Macron bai janye harajin digital da aka kakaba Amurka ba, to fa Amurka za ta kakaba harajin kaso 100 akan giyar Faransa. Mun taɓa tsokaci akan wannan a baya. A Faransa tana kakaba wa Amurka haraji game da kamfanonin sadarwa ta misali Google, Apple, me ake cewa wannan Meta, ƙungiyoyin su Facebook wanda ya haɗa Facebook, WhatsApp, Instagram, wanda ya kasance nasu ne, sai kuma Amazon. Duk waɗannan kamfanonin Amurka, Faransa tana karɓar kaso 3% na haraji na kayayyakin da suke samarwa a cikin Faransa. Sai dai Donald Trump ya jima yana cin sabular Faransa akan wannan, yana ganin hakan ya saba wa abin da bai kamata Faransa ta yi ba kenan. A matsayin su na ƙasashen G7 bai kyauta a ce harajin ya kai haka faɗe kenan. Abu na biyu, yana ganin haka yana cutar da kasuwannin fasaha na ƙasar Amurka. Ya jima yana tuntuɓar Faransa. To a wannan zama ma ya bujiro da buƙatar inda ya ce ba zai ji kunyar laftawa Faransa haraji da kaso ainihin 100 ba akan giyarta da ake shigawa Amurka, kasancewar Amurka ita ce wato kasuwa mafi girma da Faransa take kai giyarta. A can ne aka fi siyan giyar Faransa sama da ko'ina. Idan Trump ya ƙaƙaba haraji a giyar Faransa, to fa wannan na nufin Faransa samu naƙasu a tattalin arziki, kasuwannin giyarta za su yi ƙasa, saboda inda suka fi cinikin giya an ƙaƙaba haraji a ƙasar. To dama dai kayan ɓarna ne, abinda Allah ya haramta ne, amma su suka halatta kansu. Hatta a Christianity giya haram ce, amma dai sun halatta kansu. Ala ayi halin, giya tana cikin abubuwan da abin takaici a duniya a yanzu. Kusan ƙasashe da yawa, in ka cire ƙasashen da suke tasu da musulunci, za ka tarar da cewa misali in ka ce irin su Saudiya, za ka samu giya tana cikin abin da ake samun kuɗi da ita. Har gwamnati tana lissafi da harajin giya da take karɓa daga gidajen giya, kamfanonin giya a cikin manyan hanyoyin shigarta. Wannan ƙwarai daga cikin sababban taɓewa da janyo musibu ga al'umma, kamar da suka mai da kuɗin ruwa ya zamanto wata hanya ta haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Ƙasashe suna ciwo bashin juna, suna laftawa ƙasar su bashi. To da zarar an ci kuɗin ruwa kuma an shiga musiba. Harajin giya, harajin kuɗin ruwa, harajin gidajen karuwai da sauran abubuwa na sharri waɗanda ainihin wato za su janyo taɓarɓarar tattalin arziki. Allah cire albarka a dukiya. Wannan daga cikin dalilin suka janyo ake ta shan wahala a duniya. Ga kuɗin tari guda amma ba albarka, ga kuɗin tari guda ba albarka. A taƙaice dai, a Faransa ta lashe tako, a Amurka ta lashe takobin kakuwa Faransa wannan takunkumi, matuƙar Macron bai janye takunkumi a haraji na giya wanda yake ya laftawa ainihin Amurka ba.
Abin mamaki, maimakon Emmanuel Macron, wanda ake ganin kamar wa'adinsa ya taho ƙarshe, wanda zai lallaba ya ga ya kammala wa'adinsa, wanda a irin wannan lokacin ba zai so ya bata da shugabanni masu ci ba saboda ɗorewar siyasarsa, ko da bayan ya bar gwamnati za a riƙa dama da shi. Da gogon naka ya ƙi yadda, inda ya cewa Amurka yana kan bakansa ba za su cire haraji na kaso 3 akan kamfanonin sadarwa na Amurka ba. To wannan ya janyo saɓani tsakanin su tun gabanin fara taron. Ba mu sani ba shin za su cimma matsaya ko a'a, abin zai sa a tashi ba tare da an cimma wata matsaya ba tsakanin ƙasashen guda biyu. Banda wannan, sai batu na yaƙin Rasha da Ukraine. Ana sa rai a zaman, kamar da Trump din ya tsokaci cewa wato yana daga cikin suka tattauna da shi Macron, kuma yana cikin abin da za a tattauna cewa ana sa rai Zelensky a wannan zaman zai halarci zaman, kuma akwai yiwuwar Trump zai lallashi ƙasashen G7 su riƙa taimakawa Ukraine, su saka tallafi ga Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Wannan kuwa ya biyo bayan abubuwan da suka faru na zaman doya da manja da ya ƙara tsamari tsakanin Rasha da Ukraine din, inda a shirin da gabata muka kawo muku yadda Rasha ta harba jirage marasa matuƙa guda 600 da makamai masu linzami har guda 70 akan Ukraine, wanda aka yi baya ga mutuwar kimanin mutum 10, huɗu a Kiev, biyar a Kharkiv, da sauran abubuwa da suka hada da rushe manyan gine-gine har guda kusan sama da 50, har da wata cibiya ta ainihin wata majami'a wacce ta haɗa kayayyakin tarihi da sauransu. Mun riga mun yi magana akan wannan ashirin da ya gabata. Ba shakka yaƙin Rasha da Ukraine ya yi kamari a yanzu, da haka Amurka tana buƙatar ƙasashen G7 a wannan taron za su mayar da hankali, za ta je hankalinsu akan su mai da hankali wajen tallafawa Ukraine. Amma abin da ya shafi yaƙin Amurka da Iran, tuni ya gaya Macron cewa an cimma matsaya kuma za a rattaba hannu, wanda a yau ne kuma rahotanni sun fito cewa ma an rattaba hannu akan yarjejeniyar. Sai dai ya tabbatar da Emmanuel Macron lokacin da manema labarai suke tambaya bayan ita wannan, domin ganawa ce da aka yi ta manema labarai, cewa shin abin da shafi yarjejeniyar nukiliya, afuwan, abin da ya shafi menene ma haraji nan takunkumin Iran za a janye mata. Trump ya tabbatar da za a janye, amma ya danganta da halayyar da Iran ta nuna. Idan Iran ta nuna sassauci, ta bi dokoki, shikenan. In ta ki bin dokoki, Amurka ba za ta janye ba. A taƙaice dai za a janye mata ne da sannu sannu don gudun kada Iran ɗin ta saba alkawari, daidai da abin da shi Trump yake faɗi. To sai dai abin mamaki da mamaki, Amurka ta riƙa jin tsoron a saba mata alkawari bayan sun gina akan saba alkawari. Mun ga da Isra'ila ta saba alkawari, ta kai hari kudancin Beirut, wanda ya fasa ta Iran za ta kai farmaki, har sai da Trump ya fito yana lallashin Iran, da kansa ya sanar cewa yana shawo kanta akan cewa kada ta kai wa wato Iran, wato Isra'ila harin ɗaukar fansa. To yan uwa masu kallo, Allah muku wani a dunkule su ne abubuwan da ake sare za su wakana a taron G7, wanda idan wannan tattaunawa, mutukar yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran ta ɗore kuma aka samu fahimta tsakanin Macron da Trump, ba shakka zaman ya haifi ɗa mai ido ga maslahar su wato ƙasashen Turai da maslaha ita kanta Iran ɗin idan yarjejeniyar ta ɗore. Amma ɓangaren Rasha ba zai mata daɗi ba ƙasashen G7 su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimakawa Ukraine. Sai dai wannan ba zai girgiza Rasha ba, domin Rasha ta haɗu da tallafin Tarayyar Turai bai mata komai ba, tallafin NATO bai mata komai ba. Dan G7 sun fitar da manyan kuɗaɗe sun tallafa Ukraine, Rasha ta da makaman da za ta iya girgiza su. Sai dai kawai abin da ya shafi takunkumi, ta iya yiwuwa kamar da Zelensky ya buƙaci Turai su ƙaƙaba takunkumi, akwai yiwuwar za a buƙaci wato ƙasashen G7 ɗin su haɗa ƙarfi da ƙarfi, wanda ƙasashe ne guda bakwai, wajen ƙaƙuba takunkumi mafi tsanani ga ƙasar Rasha, wanda hakan yana iya taɓa tattalin arzikinta.
Ba za mu gushe ba muna irin waɗannan magana saboda takaicin yadda al'ummar Najeriya suka mai da kansu. Al'ummar Najeriya ma, khususan al'ummar Arewa, babu da alƙibla gabaki ɗaya, mun rusa kanmu. Duk wata matsala in ana magana a Najeriya sai Arewa. Mu ake cutarwa kuma muna cutar da kanmu. Mu ake zalunta kuma muna zaluntar kanmu. Mu ake yi wa dariya kuma muna kanmu dariya. Mu ake yi wa hassada kuma muna kanmu hassada. Mu ake wa keta kuma muna yi kanmu keta. Don Allah, in ba rashin manufa irin na 'yan Arewa ba, ku duba tun kwanaki ina irin wannan maganar, ku duba yadda muka raba kanmu tun ba a zo ma ga general election ba. Ku ga yadda muka lalata ƙuri'an Arewa, ku ga yadda muka watsar da ita. Yanzu ka ga mutum ya miƙe yana cewa wai wallahi tallahi babu dalilin da zai sa Tinubu ya haye. To kuma mu da iyayen gidanmu da shugabanninmu 'yan Arewan mun kasa samar da matakin da za mu kada Tinubu. Babu shi. Kwankwaso ya ɗiba zugansa ya can, El-Rufai an ja riƙe shi, an hana shi ma ya fahimci ma me ake ciki a Najeriya. Atiku ya yi nan, eh, Bejo Al-Mustapha ya can. Mala'iku ne muke jira su je su kada Tinubu?
Ko kai talakan nan kai ne wanda zaka je ka zauna a kujeran? Ba mu shirya kare shi ba. A hankalce kana gani ka san kawai muna bata kanmu lokaci ne. Idan ba mu gamsu ba, mun tabbata muna jin cewa ana yi mana bambanci, mun yadda cewa arewa muna je a ranmu cewa ba a yi mana adalci, ana kashe mu, ana azabtar da mu, ana rusa mana tattalin arziki. Haka ya kamata mu yi? Abun da za a yi shine haɗin kai. 'Yan siyasanmu waɗanda za su tsaya takarar shugaban ƙasa sai su zo a su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Daga nan kuma talakawa sai su zo su mara musu baya. To da nan ne za a bada ma'ana da ake nema. Nan ne za a iya zuwa a ce za a tinkari gwamnatin a kada ita, tunda daman da muke da ita kadai kenan lokacin wannan zaɓen. Amma an raba mana ƙuri'a. Statistically, in ka duba structure na cin zaɓe, mun rusa shi a Najeriya. Kuma a hakan wai dan arewa ce miƙe yana zaune a inuwa yana ce maka wai sai mun kada shi. Ta yaya? A wani fuskar zaka je ka kada shi bayan manyan mu kana ga abin da suka yi mana arewa? Jiya jiya fa ku duba wani kalma da wai ministan, ƙaramin ministan tsaro, yana ga ko wanda aka sauke ne ko shine yake kai yake faɗa magana fa, yake cewa wai babu wani maganan rashin tsaro a arewa. Ku duba yankin da yake na Zamfara. Wannan wani irin rashin imani ne? Dan arewa mutum ya ɗaga ido kalle Zamfara ya ce wai ana zaman lafiya, ya ce wai menene, gaba ne na siyasa ko kuma ƙiyayya ne, ana so a bata mulkin, ana so a bata shugaban ƙasa, don haka sai ya ci zaɓe. Maganan abun da ake faɗa na rashin tsaro a arewa yana musawa. Wannan wani irin zalunci ne? Wa ya hana shi ya yi kamfen nasa? Wa ya hana shi ya so ɗan takarar shi? Wannan yake nuna maka cewa arewa ba mu san ciwon kanmu ba. Arewa mun bari manyanmu suna yi mana abin da suka ga dama. Mun zo mun ƙare a cikin ƙiyayya da junanmu. Daidai da analysis, as ma'ana zaunawa a yi follow watching a abin da ya shafi siyasa, ba mu iya ba. Ta yaya za mu iya canza wannan gwamnati? Demokradiyya dai ta ba ku dama, ta ce ku fita ku kada ƙuri'a. Kada ƙuri'an nan akwai matakan da jihohin da ake buƙata sai ma'ana ɗan takara ya kawo su kafin ya ci zaɓe. Akwai adadin jama'a da ake buƙata, voters da ake so sai an kafin a ci zaɓe. Mun zo mun rarraba ƙuri'o'inmu. Baka zauna kai watching wannan abun ba, kuma ka je cikin inuwa ko kana kallon yan tsugugun a ruwanku kana ihu kana cewa sai kun kada shi. Ta yaya? Manyanmu sun gama cutar da mu, mu ma kuma mun cutar da kanmu. Wallahi in ba mu canza ba, haka Najeriya za mu yi ta rayuwa cikin kaskanci. Ni dai kawai addu'a na da nake roƙa mana, wallahi ko da dai za mu ci gaba da rayuwar kaskancin nan, muna roƙon Allah ya tausaya mana a dai irin wannan rayuwar da muke cikin, mun maintaining nata haka. Amma alƙaluma suna nuna cewa in dai a haka za a ci gaba da tafiya, za a ci gaba da tafiya, za mu zo muna ihu bayan hari, saboda ba abun da za ta canza. Tsadar rayuwa zai dawo, rashin tsaro zai ƙara ta'azzara. To ina makoman mu? Idan malamai sun zo suna yawar mutane irin kai a irin wannan abu, sai kaga jama'a sun jefa siyasa a ciki, ai ta zagin malamai, a ce kaza, a ce kaza. To sai a bar mutane, sai a ƙyale mutane. Ai jiki magayi, jiki magayi. Mu zauna kawai a inuwa muna ta ife ife muna magana, ba shine fa zai kawo mana mafita ba. Tun yaushe kamata mu yi wa kanmu tsari mai kyau arewa, mun kasa. Gashi abun har ya kusa ya cin mana. Me ma ya rage? Fi sabilillahi, bai rage? Allah ta'ala ya kyauta, ya kawo mana mafita. Don haka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ga mutanen Arewa suna ta ƙorafi kan cewar sun yi mamaki yadda gwamnatin tarayya ta yi saurin haɗa kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, cewar a je jihar Oyo a yi duk abin da ya kamata a yi a mai da hankali wajen ceto ɗaliban nan. To 'yan Arewa suna ta ƙorafi An sace ɗalibai a jihar Borno ba daɗewa, an zo ana issuing ɗin abun, amma abun ma kamar ya shiririce ko ba a bashi muhimmanci ba. To ai ku ne kuke a haka. Kowa ana bin sa da halin shi ne, kowa ana bin shi da yadda yake ne. 'Yan kudu ba za su ɗauki wannan lissafin ba, dole dole a haɗa wannan kwamitin a tura shi da gaggawa, ko ana so ko ba a so, saboda su ba irin 'yan arewa ba ne. Ga shi dai ai abun farawa aka yi a yankin su, ba daɗewa aka yi ana yi ba, amma ya kake gani sun tashi hankalin kowa a Najeriya, sun hana kowa sakat, sun hana gwamnati sakewa. Kwanan su nawa yanzu suna zanga-zanga a Abuja, suna kiran shugaban ƙasa da munanan kalamai. In ka ji irin abun da suke jingina masa da sunan da suke kiransa, ai kai ka san cewar su ba su tsoron wai wani gwamnati ko wani abu. Kawai su suna claiming right ɗinsu ne, suna claiming right na yankinsu. Kuma da wuri dattawan su dama sun yi magana tun ba a kai ga abun fara zanga-zanga da sauransu ba. Dattawan yankinsu suka haɗu suka ce shugaban ƙasa idan ba zai samar da tsaro ba, ya ma ajiye maganan ma 2027. Kaga ma'ana ba sa tare da shi kenan. To ga matasansu suna ta zanga-zanga a ko da yaushe, sun ɗaga hankalin gwamnati sai an nemo yaran nan. An kai tallafin shinkafa da 'yan kuɗaɗe don a danni zuciyar iyalan. Iyalan sun ce ba sa so. Wani ɗan arewa ne aka taɓa kawo masa shinkafa ya ce baya so? Ko a lokacin zaɓe, ko don an kashe iyalansa, ko don an kashe 'ya'yansa, ko don an sace 'yan uwansa, a kawo mar shinkafa ya ce bai so, ya yi fushi? Sai ya karɓa, saboda shi bai iya haƙurin talauci ba, bai iya haƙurin gwagwarmayar neman 'yanci ba. Haka muke. Don haka gwamnati ta riga da ta san waɗannan mutanen, dole sai ta kafa kwamitin nan an san yadda za a yi. In ba haka wallahi ba za su taɓa bari a zauna lafiya a Najeriya ba, sai an dawo musu da yaransu. Haka suke. Ba ku san 'yan kudu ba ne. Mu 'yan arewa da yawan mu ba mu san 'yan kudu ba, shi yasa wanda ya zaman yankin kudu ya san su waye 'yan kudu, wallahi ya sani. Ka je ka ga 'yan kudu, duk layin unguwa da ka sani za ka iya samun shugaban matasan unguwa, za ka samu kamar in ce woman leader kenan ake cewa, ko kuma shugabar mata ta wannan layin unguwan, za ka samu ciyaman na tsofaffi na layin unguwan. To idan suka tashi gaba ɗaya wannan local government ɗin, duk wani layin unguwa in mata suka kira meeting, wannan jagorar ta layin unguwan duk ita za ta fito da matan yankin nan, sai a je a haɗu a yi magana. In harkar dattawa ne, wannan dattijon layin unguwan shi zai fito da dukkanin dattawan layin unguwan nan, a je a haɗu a inda ake so sai a yi magana. Haka fa tsarin su yake. In matasa ne, wannan shugaban matasa na layin unguwan shi zai fito da matasan unguwan, a haɗu da na can unguwan da na can unguwan da na can unguwan, sai a je a yi meeting. Kai, bari in gaya maka wani abu guda, billahi allazi la ilaha illa huwa, har rance suke bayarwa, su nemo banki ta ba da bashi ko gwamnati ta ba da bashi ma layin duk wani unguwa, sai a ware masa kamar miliyan kaza ko 100,000 kaza, za a ba matasa bashi ko za a ba ɓangaren mata bashi ko tsofaffi bashi. Za a yi list ɗin waɗanda suka cancanta. Shi wannan shugaban dattawan ko shugaban matasan na layin unguwan shi zai kawo list ɗin layin unguwarsu, a zo a fitar da lissafi, a ba da wannan bashin, ka riƙa biya a hankali kuɗin ɗan kaɗan kaɗan kaɗan. Shi za ana kawo kuɗin yana haɗa, yana refunding ma banki ko yana kai ma hukuma in ita ta ba da rance. Haka fa suke. Wato haɗin kansu ba irin wanda ka sani ba ne. Suna magana da yawu ɗaya ne, kuma su suna respecting tsofaffinsu, saboda tsofaffinsu suna kula da su 100%. Ba irin mu na nan ba ne. Tsofaffinmu, 'yan siyasa ko masu kuɗinmu ko masu ilimi, babu ruwansu da matasa. Matasa su ma sun yi fushi, babu ruwansu da tsofaffin. Kowa ya kama harkar gabansa saboda tsabar rashin haɗin kai da sanin ya kamata. Sai ƙwaya kawai da ake ta danno mana, muna ‘ya'yanmu suna ta shan ƙwaya, suna lalacewa, suna bangar siyasa. Wannan abun takaici ne. Don haka mu daina ƙorafin cewar wai an tura kwamiti wai Oyo, wai ba a tura ina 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 ba. Ba haka ba ne. In ka walakanta kanka, dole a walakanta ka. In ka nuna kana da mutunci, dole a mutunta ka. So 'yan kudu suna da mutunci, sun nuna mutuncinsu a idon gwamnati, shi yasa dole a saurare su. Baka da yadda za ka yi wallahi. Shi shugaban ƙasa ya san waye su, ai yankin ya fito, yankin ya fito, tunda yaren Yarbawa ne, yankin Yarbawa ne, ya san yadda suke. Wallahi dole sai ya saurari buƙatansu. In ba haka ba wallahi babu zaman lafiya. Ya riga da ya sani. Mu mu je mu yi ta iskancin mu a arewa, duk wani ɗan iska sai hau TikTok ya ta rawa, iya saƙon da zai iya isarwa kenan. Duk wata shegiyan aka sako ta sai ta zo ta yi ta rawa a TikTok, iya saƙon da za ta iya isarwa kenan. Ba mu iya mu zo mu shigar da ƙorafinmu a media ko.
Ko mu yi rubutu ko mu yi bayani ba, ba mu iya haɗa kanmu mu fito da murya ɗaya ba, ba mu iya bin dattawan mu gida gida mu ce musu mun gaji da shirun da suka yi, su fito su yi magana a madadin mu, za mu mara musu baya ba. Dattawan ba su iya zuwa su ce, "Samari, ku je ku yi, mun mara muku baya ba, duk abin da ya faru muna tare da ku" ba. Ba sa yin haka. An bar mu sakace kawai hakan nan. 'Yan siyasa su mana cin kashi, wasunsu, wasu cikin sarakuna su mana cin kashi, wasu cikin attajirai su mana cin kashi, wasu cikin masu riƙe da wasu mukamai na ɗamara su mana cin kashi. Kowa ya tashi sai dai mana cin kashi a matasan arewa. Menene amfanin haka, mu da ba za mu zo mu nema kanmu yanci ba? Mu dubi wannan gwamnatin da ta zo ta APC. Wallahi azim, mu gaya kanmu gaskiya, babu ƙarya, babu ɓoye-ɓoye. Ita wannan gwamnatin da ta zo ta APC bata damu da mai da hankalinta wajen kare rayukan 'yan arewa da tattalin arzikin 'yan arewa da farfado da noma ko lantarki na 'yan arewa da fito da matasa daga talaucin da suke ciki na arewa ba. Ta fi damuwa ya za a yi ta ci zaɓen 2027. Shi yasa ta bi duk 'yan adawan Najeriya sai da ta karya su. Duk kusan 'yan adawan nan ta karya su. Duk wata jam'iyya da ka sani an kitsa mata fitina, fitinan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda me? Gwamnati in har tana iya zama ta shirya plan, ta shirya wasu dabarbaru yadda za ta karya 'yan adawa ko jam'iyyun adawa, me zai hana ba za ta zauna ta shirya plan yadda za ta karya 'yan ta'adda ba? Me zai hana ba za ta zauna ta shirya plan yadda za ta lalata tattalin arzikin 'yan ta'adda da yadda suke hawa hanya su kwashe mutane ko su ci mutuncin zace mutuncin mutane ba? Me yasa ba za ta yi wannan ba? Kaga kawai ita abin da ta nufa ya za a yi ta ci zaɓe kawai shine. Mu kuma gashi nan 'yan majalisa, wallahi tun da ake demokuraɗiyya a Najeriya ba a taɓa majalisa ta dattawa ko ta reps waɗanda suke 'yan anshin shata, 'yan ɗumama kujera irin waɗannan 'yan majalisun ba. Wallahi ba a taɓa yi ba, wallahi ba a taɓa yi ba. Da su da fadan shugaban ƙasa sun haɗa kai sun yi shuru. Duk abin da aka ƙudunduno aka kawo musu shi kenan, sami'na wa ata'ana. Haka kawai suke buge abin su wuce kawai. Kawai da an ɗauko motion ɗin kaka kaka an buge shi an wuce shi. Saboda me? Majalisan sun zama 'yan anshin shata, sun zama cewar an ajiye su ne, ba wai al'umma ta ajiye su ba, kamar gwamnati ta ajiye su, suna wakiltan gwamnati ne, ba suna wakiltan al'umman Najeriya ba. Shi yasa muke ƙara faɗa ma 'yan Najeriya talakawa, wallahi idan muka canza sanatoci muka samu na kirki, muka canza 'yan majalisun tarayya muka samu na kirki, muka canza gwamnoni muka samu na kirki, na rantse da Allah ko ba mu da shugaban ƙasa nagartacce, Najeriya sai ta hau seti. Wallahi Najeriya sai ta hau seti ko ba shugaban ƙasa nagartacce. Wannan shine gaskiyar magana, mu gaya kanmu gaskiya. Don haka matsalar tana tare da mu, mu 'yan arewa. Ko da daɗi ko ba daɗi, mu yi haƙuri, mu jure talaucin lokaci guda, mu jure wahalar lokaci guda, mu zo mu nema kanmu 'yanci. Arewa ta shiga matsala. 'Yan kudu ba za su yarda da irin wannan nonsenses ɗin da ake a Najeriya ba, ba za su ɗauki wannan ƙasƙancin ba, ba za su ɗauki wannan wautan da ake a arewacin Najeriya ba. Su gurinsu ba a isa musu wannan haukan ba, wallahi ba za su yarda ba. Yanzu suna bin gwamnati ne harkar laluba. Za su bi gwamnati 100% wajen cewar su ga cewar ta fito da hanyar da za a daina musu ta'addanci. Amma wallahi ina gaya muku, in dai ka yi zaman kudu ka san kudu, idan gwamnati ta gagara magance musu matsalan tsaro, za su ɗauki mataki da kansu. Na rantse da Allah, na rantse da Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan gwamnati ta gagara magance matsalan tsaro a kudu, wallahi za su ɗauki mataki da kansu. Su ba irin mu ba ne, ba irin mu ba ne su. Manyan su za su fito da kuɗi sosai su yi supporting abun, matasan su za su ba da ransu da lokacin su su yi supporting abun, matan su za su yadda su jira mazajen su su tafi yaƙi har su dawo, za su dafa abinci su kai musu. Duk abin da kake tunani haɗin kansu ya wuce wannan, wallahi tallahi. Kar ka je cikin su ka ga suna cece kuce ko suna cacar baki, ƙarya ne. In abu ya shafi yankin su, haɗa kai suke su dunkule. Don haka ni ina da tabbacin in dai gwamnati bata musu yadda suke so tsaro ya zauna lafiya a yankin su ba, wallahi za su haɗa kansu su sama kansu mafita. Ni na gaya maka wannan, saboda su ba za su zauna ana musu wannan dabbancin ba irin yadda ake mana a arewa. Amma mu ne yanzu wai ɗan Katsina zai ce maka wai Katsina ba ƙorafi, ɗan Zamfara ya ce maka Zamfara ba ƙorafi, ɗan Sokoto ya ce maka Sokoto ba ƙorafi, ɗan Kebbi ya ce maka Kebbi ba ƙorafi, ɗan Maiduguri ya ce maka Maiduguri ba ƙorafi, ɗan Yobe ya ce maka Yobe ba ƙorafi, Adamawa ba ƙorafi, ko ina wai ba ƙorafi. Wasu ma suna ta kiɗa suna rawa. Ɗazu na ga wasu mata Mugun talauci suke fama da shi, yadda ka san irin waɗannan dabbobin dajin nan masu yunwa, haka matan nan na gansu suna rawa, suna cewa ko sai Asiwaju ko sai Omologo. Suna ta rawa, sun ce ko a ba su kuɗi ko kar a ba su kuɗi, su za su yi zaɓen Omologo. 'Yan arewa ne, wallahi 'yan arewa ne. Shi yasa nake gaya matasa mu zabura, mu tashi, mu shiga gidaje, mu shiga lunguna, mu shiga saƙo, mu wayar da matan aure da zaurawa da samari. Wallahi waɗannan da kuka rena, ƙuri'unsu zai tasiri wajen bamu matsala a zaman Najeriya. Mu fa matasa yanzu mu ne a cikin wahala. Manyan nan fa sun gama tara arziki, da su da iyalansu har su mutu ba za su yi talaucin da ake tunani ba, sai dai wata ƙaddara daga Allah, saboda sun tara mahaukatan kuɗaɗe, suna da share, suna da kamfanoni, suna da gidajen haya, suna da komai sun tara. Mu kuma babu sana'ar ma matasa, babu abinci, babu riga, babu abun hawa, babu ilimi, babu aure, babu komai. To in ba mu tashi muka nema muka gina kanmu ba, yaushe za mu nema? Lokaci yana ta wucewa. Don haka mu yi wa kanmu karatun ta nutsu. Kada mu bari tsirarin cikinmu su je su zaɓo mana musifa. Mu bi su har gidajensu mu wayar musu da kai, mu bi su har majalisansu mu wayar musu da kai, mu bi su duk inda suke mu wayar musu da kai. A shiga universities, colleges, a gaya matasa ga yadda zaɓe yake, ga inda ya kamata a kawo ƙuri'a ta kirki. Kar mu je mu zaɓo abin da zai zo ya dame mu, mu shiga masifa. Wannan shine gaskiyar magana. Na rantse da Allah, manyan nan ba su tashi gyara Najeriya ba. Wallahi duk ƙarya ne, tatsuniya ne. Wallahi duk abin da suke faɗa na yadda za su gyara Najeriya, wallahi ba su kamo hanyar gyara Najeriya ba. Hanyar gyara Najeriya sananne ne, muna gani da yanzu kamar ƙasar Saudiya. Na rantse maka da Allah, ƙasar Saudiya, in dai kai indigene ɗin cikin Saudiya ne na gaske, ba wai zuwa kai haka nan ta sama ba, wallahi azim duk wata akwai allowance ya kusa na 800,000 da ake baka kuɗin kashewa a matsayinka na wanda baka da abin da kake. Wallahi sai sun baka. Wani lokaci haka kawai shugaban ƙasar na Saudiya zai ga dama kawai sai a binciko masa account ɗin matasa na ƙasar ko gajiyayyu masu gida wanda ƙarfinsu bai kai ba. Kawai sai dai ka riƙa ganin alert ɗin miliyan 2, miliyan 3, kyauta, kyauta daga presidency, kyauta daga presidency an tura maka daga gwamnatin tarayya. Ka je ka rage wa kanka 'yan matsaltsalu, ka je ka rage wa kanka matsaltsalu. Haka kurum zaka ji alert ya faɗo. Banda wannan allowance da ake ba matasa duk wata a matsayin ana rage musu raɗaɗi. Akwai shekarun baya da suka wuce, wajen shekara 5, gidaje wajen 20,000 fa aka gina a Saudiya. Ana so matasa su zo a musu aure, a sa su a gidajen kyauta fa. Suka ce su ba sa so, kaskanci ne gwamnati ta gina maka gida ta yi maka aure. To a Najeriya a zo a gani, bazawara ake bi inda kuɗi a hannunta ana "Don Allah ta aure ni, ta aure ni." Matashi kaga yana lobbying bazawara ta aure shi saboda tana da kuɗi, za ta riƙe shi. To wannan gwamnati ne fa za ta ma ta riƙe ka, amma ka ce kaskanci ne. Saboda haka matasa mu waye, mu gane abin da muke, mu zo mu nemi 'yancin mu. Kar mu bari tsiraru suna juya mu, suna hallaka ƙasar, suna wahal da mu. Su tasu ta ƙare, mu ne muke da gobe, goben mu kuma tana da nisa. Dole mu tashi mu nema kan mafita. Wallahi ba za mu yarda tafiyan nan ta tafi a haka a kassara Najeriya ba mu mori komai ba, an bar mu a cikin yanayi, an hana mu ilimi, an hana mu sana'a, an hana mu aikin, an hana mu komai, a ce kuma mu tafi a haka. Suna can sun cika Abuja, mutum ɗaya kaga yana da dogayen gidaje wajen guda 50, 40, 30, ya zuba 'yan haya. Estate estate suke ta yi. Ina aka samu wannan kuɗin? Ya ilahi, nawa ne albashin gaba ɗaya? Magana ta gaskiya, ana wakaci ka tashi da dukiyan al'umma kawai. Don haka mu zo mu gyara, mu zo mu gyara, mu zo mu gyara. Mu muna faɗin wannan gaskiya don a gudu tare a tsira tare. Idan al'umman arewa ta fahimta ta gane, fa ni'ima. In bata fahimta ta gane ba, wallahi lokaci na zuwa da za ka yi kukan da ba mai iya share maka hawaye. Sai ka ji kaman ka haƙa kabari ka binne kanka da kanka ya fi maka sauƙi. Ba ma fatan wannan lokacin. Allah gyara mana, Allah ya ganar da mu, Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.